Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, saurara ka ji tsokacin Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi da ya yi a kan Amerika a kan harin da za ta kawo ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan batu domin ka ji gaskiyar lamari da kuma hukuncin da ya kamata a ɗauka a kan Amerika kafin ta kawo hari ƙasar Najeriya. Babu shakka wannan bidiyo idan ka tsaya ka saurara za ka ji matuƙar daɗi fiye da yadda ba ka tunani akan wannan hari da aka bayyana Amerika za ta kawo ƙasar Najeriya. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakken wannan jawabi ka saurara daga bakin Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa a tsorace suke bisa irin furucin da ƙasar Amerika ta yi na cewa za ta kawo hari ƙasar Najeriya. Babu shakka 'yan Najeriya a halin yanzu wasu daga ciki sun maida abin tamkar kwamedi domin ko a jikinsu ba su damu ba, sun ci gaba da sakarabtunsu yadda suke yi. Wasu kuma daga ciki sun bayyana cewa tabbas ya kamata a tashi tsaye domin in dai Amerika ta kawo farmaki Najeriya to tabbas za a shiga wani hali, haka zalika Najeriya tana hannun Amerika domin kuwa za ta mamaye komai. A yanzu haka Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi ya fito ya yi wani jawabi mai mahimmanci wanda ya kamata ka saurara ka ji abin da ya bayyana dangane da batun harin da za a kawo, wanda mutane da yawa ya kamata a ce su san abin da yake faruwa kafin a kawo harin. Inda a yanzu haka ga wannan cikakken jawabi ka saurara daga bakin Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken jawabin ka saurara.
Ba lokacin cece kuce ba ne, lokacin na roƙon Allah. Kuma wannan ƙasar da ta ce za ta shigo ƙasarmu ta shiga ƙasashe da yawa. Mai ta yi? Wani alkhairi ta bari? Ba ma so, mun fi so namu shugabannin su ɗauki amana take kansu, da sojojinmu, da 'yan sandanmu, da jami'an tsaronmu. To yanzu muna gani saboda rashin kulawa da rashin tsayawa a kare jinin al'umma, hatta kai mu wasu ƙasashen duniya suna cewa za su shigo Najeriya su kashe waɗanda suke kashe 'yan Najeriya. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora wa shugabannin Najeriya. Amanar rayuwa da kare rayuwar duk ɗan ƙasa tana kan shugaba. Sayyidina Umar ibn Khattab, kamar yadda ya zo a cikin khutba, yana cewa da akuya za ta ɓata ko za ta halaka a Iraki, sai Allah ya tambayi Umar ranar tashin alkiyama. Shi yana Madina. Ana zancen akuya, ba zancen rai ba, balle ɗaruruwa da dubban rayuka. Sannan abin tashin hankali, kashe-kashen nan ana kashe musulmi, ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Musulmin da aka kashe ma sun fi waɗanda ba musulmin ba yawa. Kullum ana kisa a Zamfara, ana kisa a Katsina, ana kisa a Borno.
A yanzu mu nan Kano, 'yan ta'adda da 'yan kame da 'yan garkuwa sun shiga mana ƙasashe da su Tsanyawa, su Shanono, su Kunci, Tudun Wada. Amma maganar da ake yi a Najeriya, ana kashe mutanen da ba musulmi ba. Idan aka shigo ƙasar nan, waɗanda suke cewa zuwa suka yi su ceci waɗanda ba musulmi ba, ba mutanen Kano za su ceta ba, ko mutanen Zamfara, ko mutanen Katsina, ko mutanen Borno. Za a je Benue da Plateau a samu Fulani a kashe su, a ce suna kashe waɗanda ba musulmi ba. Amma mu za a bar mu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka dai ka tsaya ka saurari wannan cikakken jawabi tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo ya bayyana dangane da wannan batu, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan magana ta Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi magana ce ta haƙiƙa. Haka zalika magana ce wadda ya kamata a ce mutane da yawa sun mai da ita tamkar gaskiya, domin kuwa muddin aka ji tsoron Amerika to tabbas za ta ci galaba a kanmu. Amma kuma a halin yanzu muddin aka tsaya aka yi tunani aka ga abubuwan da suke faruwa, aka kawo wani solution waɗanda a yanzu haka ake ganin cewa za a yi maganin Amerika, to tabbas ba za ta ci galaba a kanmu ba. Sai dai mutane da yawa sun bayyana cewa kamata ya a dogara ga Allah, haka zalika kuma a ringa addu'o'i, hakan su ne za su sa Amerika ta ƙi kawo wannan farmaki, domin idan har ba haka ba babu abin da zai sa Amerika ta ƙi kawo farmaki ƙasar Najeriya. Wasu da yawa a halin yanzu suna ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya je su tattauna da shugaban ƙasar Amerika domin a yi maganin abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan abin da yake faruwa a halin yanzu da laifin Tinubu. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa babu laifinsa, domin kuwa ƙasar Amerika tana so ta ci zali ne, haka zalika kuma tana so ta mamaye Najeriya gaba ɗaya. Hakan ne sa ta ƙudiri wannan niyya na cewa za ta yaƙi ƙasar Najeriya. Kuma babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna ta bayyana ganin yadda Najeriya za ta kasance nan gaba, muddin idan har Amerika ta kawo wannan farmaki, to tabbas idan aka gama farmakin da ta kawo tana samun nasara a kan Najeriya, to tabbas za ka ga wani yanki ya koma na Amerika. Hakan ne sa mutane da yawa suke so kada a yi wannan yaƙi, amma kuma a halin yanzu komai dai ƙara ci gaba yake yi. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda aka saurari wannan rahoto daga bakin Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi akan abin da ya bayyana dangane da harin, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoto. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.